Yanzu da Allah ka ɗauki cuta guda uku wanda har yanzu ana wahala akan maganinsa, amma Allah ya warkar da mu ta hanyar fatawan Annabi Muhammad. Ku duba jama'a cutar diabetes, ku duba cutar hawan jini, ku duba wannan cuta da ya damu mutane ta cutar sikila. Amma da Ahlus sunna suka ɗauki hadisin manzon Allah, suka yi sikelin ɗinsa a zukatan al'umma, suka gwada wa duniya da al'umma cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da magani. Imanin da al'umma suka yi, sai aka waye gari duk waɗanda suke da wannan ciwo yanzu Allah ya warkar da su. Wallahi na san mutanen da Allah ya warkar da su da cutar sikila, ban san adadin su ba. Amma na san ba maganin ya warkar da su ba, ƙarfin yaƙini da samun kusanci da Allah. Na san waɗanda suke fama da ciwon sikila yau kusan sama da shekara guda, Allah ya cire musu ciwon sakamakon amfani da 'ya'yan zogale da 'ya'yan zogale, a niƙa 'ya'yan zogale a shashi a cikin madara. Allah ya warkar da su. Na san waɗanda Allah ya warkar da su ta hanyar hawan jini akan 'ya'yan wannan itaciya wanda ana ce mata ƙahawa tora, da turanci suna ce mata kasiya tora. Wannan jama'a Allah ya sa albarka mu wannan. Ƙasar China ba inda suke zuwa su ɗiba su saya kaman Kano. Wannan yanzu aka ɗebe shi aka tafi da shi, za a zo a sayar maka da shi a matsayin ₦10,000 ko 20,000, kana cewa ka sayi kofi mai kyau. Hawa tora, da turanci sa ce masa kasiya tora. Na farko, duk mutumin da yake da matsalan gani, ko jan ido, ko hazo-hazo, ko gani nesa, ko gani kusa, in yana shansa ko da idonsa ya yi ja kamar an dake shi da jini, ko yara masu ƙaiƙayin ido, cikin sati 3 zuwa sati 4 da izinin Allah ke samun sauƙi. Mutumin da yake fama da amradul hasasiya, cutar fata, ko da jikinsa na ruwa, in ka samu kana ba shi ƙaramin cokali da safe da yamma, amma suka ce za ka haɗa 'ya'yan da ganyen, ka ba shi sati 3 zuwa 4, Allah da za a nemi ƙuraje da yake jikinsa za a nema a rasa. Namijin da yake da hawan jini, ko da jininsa ya kai helicopter, in zai sha ya rage ciye-ciye irin su abin ɗanɗano, duk miyan nan da ake mai zaƙi ya rage shi. Suka ce da izinin Allah duk matsalar da kake da shi na hawan jini sai Allah ya daidaita ma. Mutumin da baya bacci, in zai sha ƙaramin cokali da safe da yamma, duk rashin baccinka sai Allah ya kawo maka bacci. Mutumin da yake fama da matsala na kitse a jikinsa ko tumbi, in zai sha shi da safe ya sha da yamma lokacin kwanciya, ya sha na sati 3, Allah da sai cikin ya faɗa, kuma sai nauyin da yake da shi da kitsen ya tafi.